Idan muka ce babu wanda ya san gaibu sai Allah, ba shi ne abin da muke faɗa ba? Idan ka ji ana saɓani da mu, mu so muke mu tabbatar cewa sanin gaibu sai Allah. Sai wasu kuma suka ce a shi ma manzo Allah ɗin ai ya san gaibu. Har shi wannan professor yake cewa to me gaibu? Ba Allah shine gaibu ba? To manzo Allah ne bai san gaibu ba? Yace me gaibu? Ba aljanna ita ce gaibu ba? Manzo Allah ya shiga gidan aljanna. Yace me gaibu? Wuta. Yace manzo Allah ya ga wuta, ya ga ƴan wuta. Yace to menene gaibun in banda waɗannan? To kaga yadda suke amfani da falsafa wajen halakar da mutane. Da haka ya faɗi wannan jawabi aka yi masa kabbara. Eh, shikenan yanzu mun gamsu cewa manzon Allah ya san gaibu. To wannan ba shine amsa ba, wannan ba amsa bace gaskiya, wannan ba amsa bace. Idan muka ce gaibu shine abin da Allah ya bar wa kansa sani kuma bai sanar da kowa ba. Daga lokacin da Allah ya sanar da wani cikin halittunsa, to wannan ya fita daga ilimin gaibu, ya fita daga ilimin gaibu. Sai yasa muke cewa shin da ilimin Allah da ilimin manzo Allah daidai suke? Da Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya, da ilimin Allah da ilimin manzon Allah daidai suke? Ba daidai suke ba ko? To idan ka ce ba daidai suke ba, me kake so ka tabbatar? To abin da kake so ka tabbatar shine lalle akwai abin da Allah ya sani manzon Allah bai sani ba. To in ko kace eh akwai abin da Allah ya sani manzon Allah bai sani ba, to dama ai shine wajen sabanin, ai shine gaibun, ai shine gaibun. Amma idan Allah ya sanar da annabi, to wannan abin ya fita daga cikin ilimin gaibu. Cewa manzo Allah ya san abin da ke faruwa a cikin kabari, manzo Allah ya ba da labarin me zai faru ranar gobe alkiyama, manzo Allah ya ba da labarin al'amuran da za su wakana wato nan gaba da kuma abin da suka wakana tun kafin ma a haife shi. Wannan baya nuna cewa manzo Allah ya san gaibu. Wannan Allah ne ya sanar da shi. Daga lokacin da Allah ya sanar da shi, to wannan ya fita daga cikin ilimin gaibu. To kaga mu ma ai mun sani. Yanzu zan iya baka labarin me ke faruwa a cikin makabarta, amma shikenan na zamanto masanin gaibu. Allah ya sanar da manzon Allah, manzon Allah ya sanar da al'umma, to dukkan al'umma su ma sun san gaibu kenan, tunda manzon Allah ya sanar da su. Da haka akwai abin da Allah ya sani kuma ya barwa kansa sani kuma bai sanar da annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine ilimin gaibu. Don haka shi yasa koda wajen tambaya, idan aka tambaye ka wata mas'ala ta addini, sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Me hukuncin kaza? Sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma idan wani ya zo ya tambaye ka shin gobe za a yi ruwan sama, sai ka ce wallahu a'lam. Mata ta yaushe za ta haihu? Wallahu a'lam. Ni yaushe zan mutu? Wallahu a'lam. Domin wannan suna shiga cikin gaibun da babu wanda ya sani sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan shine cikakken ilimi da Allah yake da shi, wanda baya sanar da kowa sai wanda ya ga dama. Idan ya sanar da kai wani abin da yake ɓoye, to wannan abin ba a kiransa ilimin gaibu da har za a ce kai ma ka yi tarayya da Allah wajen sanin ilimin gaibu. Ina fatan kun gane. Ku ɗauko Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa ya raya matattu, amma Ubangiji yana cewa man yuhyi al'idama wa hiya ramim, wato wa ke raya ƙasas, wato abin nan ƙasusuwa wanda suka rididdige, wa ke raya su idan ba Allah ba? Allah shi ke rayawa. To amma kuma gashi Annabi Isa ce ina raya matattu, amma sai ya ce da me? Da izinin Allah. Wato shi ma manzo Allah yana sanin abin da yake ɓoye da izinin wa? Da izinin Allah. Kafin ya sani fa bai sani ba, bayan ya sani fa to wannan sanin nashi ya fitar da wannan abin daga ilimin gaibu, ya zamanto ba ilimin gaibu, ya zamanto ilimin shahada kenan. To cikin manyan alamomin tashin, wato ƙananan alamomin tashin alkiyama, kamar yadda hadisai suka zo suka yi bayani da lafiza mabambanta, daga cikinsu akwai yawaitan maza da ƙarancin mata, yawaitan maza da kuma ƙarancin mata, wato yawaitan mata da kuma ƙarancin maza. Shi ne har manzo Allah yake cewa zaka samu namiji ɗaya yana kula da mata 50 ko wani adadi makamancin wannan. Saboda wancan yar uwarsa ce an sake ta ta dawo gida, wancan yarsa ce mijinta ya mutu ta dawo gida, kuma mahaifin nasu ya mutu, shine yanzu ya zamanto uban. Da haka sai ta tattaro kumatsanta da 'ya'yanta mata sai su zo su jibge a gidansa, ciyarwarsu yana wuyarsa, kula da su, magungunansu, kuɗin makarantarsu yana wuyarsa. Manzo Allah ce za a zo wannan lokaci, kuma alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wasu alamomin abin zargi ne, wasu alamomin kuma kaddara ce ta Allah, ba abin zargi ba ne. Yanzu cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama za a samu yawaitan kasuwanni, wannan ɓangaren zargi ne ko ba ɓangaren zargi ba?
Yawaitan kasuwanni a tsakaninmu ɓangaren zargi ne kuma ɓangaren zargi ba? Zargi ne? Ta yaya ya zama abin zargi? Yawaitan kasuwanni, wuraren neman kuɗi, shaguna, ta yaya ya zama to abin zargi a cikin al'ummarmu? Bai zama to abin zargi ba. Saboda me? An shagalta da neman kuɗi. To ya za a yi idan ba nema kuɗi ba? In ba nema kuɗi ba ya za a yi? Bayan Allah shi ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Ai kaga ba zai zamanto zargi ba. Da aka fita a nemi arziki ba ya zamantowa zargi. Amma ana nuna maka yawaitan mutane a wannan lokacin. Daga cikin alamomin su manzo Allah ce za a zo ya ati alan nasi zamanun, wani zamani zai zo mutane ba sa damuwa da hanyar da suka samu kuɗi, ta hanyar halas ne ko ta hanyar haramun. Abin da yake halas shine abin da yake cikin aljihunsa, ba ruwansa da hanyar da ya bi ya samu. Abin da yake haramun shine abin da ya nema ya kasa samu, to shine haramun a wajensa. Da Allah ana wannan zamanin ko ba zo ba? Muna wannan zamanin. Wa yake damuwa da kuɗin da yake hannunsa? Ko ta halas ko ta haramun, yake halas yake haram. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama shine manzo Allah ce bayyanar mata nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Manzo Allah ce ru'usuhunna, kayukansu wato kamar tozo na raƙumi. Manzo Allah ce il'inuhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu albarka domin su din tsinannu ne, inji manzo Allah. Bayyanar mata tsirara alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Ɗaukewar ilimi a tsakanin mutane, ba ilimin ne babu ba, ga ilimin a cikin littafi, ga ilimin a ƙwaƙwalwa, amma Allah zai riƙa ɗauke malamai masu faɗa a ji, waɗanda suke masu tsoron Allah rabbaniyai, Ubangiji zai riƙa ɗauke su. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah baya ƙwace ilimi ta hanyar fusge shi daga hannun wanda aka bashi, sai dai a ɗauke rayuwarsa kawai shikenan. Sannan kuma sai ya rage jahilai ne a tsakanin al'umma, sai su ta ba da fatawa bisa jahilci, kuma suna kunya su ce ba su sani ba, da haka sai su batar da masu ɗin batattu ne. Daga cikin alamomin tashin alkiyama za a samu bayyanar azzalimai, azzalimai wanda za su riƙa dukan mutane. Kai da aka dake ka baka san laifin mai kai ba, shi ma mai dukan bai san laifin da kai masa ba. Haka nan za a samu alharaj, yawaitan mutuwa, wato yawaitan kisa, kisan kai, ya zamanto rayuka ba a bakin komai suke ba. A zubar da jini a wancan gari, a zubar da jini a wannan gari, a zubar da jinin al'umma cikin sauƙi. Da kafin a kashe rai sai an kwantan ɓauna, an yi shiri, an yi tanadi, amma yanzu duk ba a buƙatar wannan. Kawai cikin minti kalilan za a shirya deal yadda za a kashewa ne, a ba da kuɗi a je a aiwatar da aiki, a zo a ce alhaji mun gama, ya ba su kuɗinsu, shikenan hankalinsa ya kwanta. Shine za a samu yawaitan kisan kai, kisan kai babu gaira babu dalili, kawai wannan ya kashe wannan, musu dan jayayya kaɗan ya shiga tsakanin aboki da aboki, sai ka ji an ce ya ɗauki screwdriver ya daɓa wa abokinsa a kirjinsa ya mutu. Sa'insa na siyasa ko na ƙwallon ƙafa ko na wani al'amura na duniya ya shiga tsakaninka da mutum, ko kuma haka kawai kana gaba, ta yaya shi yake samu ni bana samu, na riga shi shiga cikin harkan, amma yaya aka yi da shi ake damawa ba a damawa da ni, yaya aka yi da ni ake damawa lokacin bai iya ma sa wando ba, yanzu ya aka yi aka aje ni a gefe, yanzu da shi ake yi. Don haka sai fara shirya za a iya kashe shi. Kasuwanci ana samu, a wani ma'aikata ana samu, kawai wani ya zo lokaci guda ya sha gabanka, ya zama to yanzu ba a yayinka. Ko a kantini a unguwa sai ga da shagon wane shine shagon da ya fi cika kuma ya fi tara kwastomomi. Da wahala ka je ka ce kana son abu a ce maka babu. Ana nan ana nan sai Ubangiji ya durƙusar da shi, sai kuma ya ɗago wani, sai ga kwastomomin kuma sun dawo wajen wannan. To shi wannan idan yana da rashin tawakkali sai ya fara tunani ya za a yi surkulle, ya yi kulumboto, ya yi sihiri, ya cutar da wannan ɗin, ya haukatar da shi, ko ya sa aljanu su yi kaza ko su yi kaza, ya kashe shi ma. To duk wannan za su yawaita nan gaba, za su yawaita nan gaba. Sannan kuma za a samu ƙarancin wa'azi. Wannan wa'azin da ake wata rana za a daina, ba za a yi ba, kawai za a zauna ne cikin duhu. Shi ne a wannan lokacin Allah ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ji da kansa. Kar ka ce wai kana sa rai wani dai zai ce maka Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Kawai za a zauna ne shiru dudub, zaman kurma da bebe, ba mai cewa kowa komai, kowa ya fi ƙarfin kowa. Sannan za a samu yawaitan dukiya a hannun mutane, dukiya za ta faɗaɗa, za ta yalwata a hannun mutane, har ta kai ga mutum zai je kwankwasa gidan wani don ya bashi zakka, Ya ce ai baka samu labari, ni ma dukiyar ce a gidana na rasa ya zan yi da ita. Sai dai kawai ya faki dare lokacin da kowa yake bacci, ya kwaso wannan kuɗin, 'yan dubu-dubu ne, 'yan daloli ne, ya zo bakin titi sai ya watsa ya zazzage a cikin buhu, sai ya dawo gida da gudu. Da safa a zo ana Allah ya isa wanda ya zubar mana. Kaji ana Allah ya isa wanda ya zubar mana da wannan shara. Wanda kila wani zai ce Allah ya kai mu wannan lokaci, mu ne masu ɗiba. Ba alkhairi ba ne. In ka ji ana irin wannan lokaci ba alkhairi ba ne. Don duk lokacin da rayuwa ta ƙara buɗuwa take ƙara faɗaɗa, addini kuma lo yake, ƙasa yake, ƙasa yake, ƙasa yake. Duk lokacin da ka ji an ce rayuwa tana ƙara faɗaɗa, hanyoyin neman kuɗi suna ƙara fantsama, to za ga komai kuma ƙasa yake na addini. Har a zo ana yi wa addinin kallon gidadanci, ba a waye ba. Sai sa manzo Allah ce innal islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Yace fatuba lil ghuraba. Haka musulunci ya fara da bakonta, haka kuma zai ƙare. Musulmi ne kai amma kana ƙoƙarin ɓoyewa dan ka zauna lafiya, kana gudun kyara, kana gudun tsangwama. Ana ba kai ne musulmi ba, ya ce ni ne musulmi, ka ji tsoron Allah, ni ne musulmin. Mutum yana ƙoƙari ya mai ya ɓoye kansa a matsayin musulmi. Duk wannan alamomi ne tashin alkiyama. Sannan daga cikin alamomin tashin alkiyama manya, wannan ba su ba ne, suna nan da yawa, amma manyan jigajigan akwai dawowar Annabi Isa. Mun yarda da wannan, manzon Allah ya faɗa. Ahlus sunna kuma akan wannan suke, ba romu da wanda suka saba da wannan. Sannan daga cikin alamomin tashin alkiyama din manya-manya akwai hudowar rana daga mafaɗarta. Idan ta hudo shikenan sai a ce if alu ma shi'tum, jama'a an rufe ƙofar tuba. Yau in ka tuba ma ka tuba a lokacin da tuban ya expire, ba za a karɓa ba. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Rana za ta hudo daga mafaɗarta, nan inda ta saba faɗuwa. An fito ana duba gabas sai a ce ai ga ta nan ta hudo ta yamma. To shikenan, ku aikata duk abin da kuke so, ku aikata duk abin da kuke so. In ma baka tuba ma ka tuba ma wannan lokaci ka makara, an rufe ƙofar karɓan tuba. An gane daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama akwai wata dabba da za ta bayyana tana yi mutane magana, tukallimun nas. Haka kawai za ta kalle ka ta ce wani kai dan aljanna ne, baka da matsala, wani kai dan wutar jahannama ne, wani kai dan aljanna ne, wani kai dan wutar jahannama ne. Allah ce akhrajna lahum dabbatan, Allah ce za mu fitar musu da wata dabba a dauran ƙasa, tukallimun nas, tana yi mutane magana, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinuna. Sannan kuma akwai wata wuta da za ta koro mutane ta haɗa su a waje ɗaya. To sannan kuma akwai babban boss wanda da shi ne za a karkare komai. Ai in ka ji ana fina-finai akwai wani boss da ake so a kashe shi ko? To shine Dujal, shine babban boss na duniya. Jarumin da zai kashe shi kuma shine Annabi Isa, sai ya kashe shi, an gama da shi. Bayan an kashe shi kuma to shine za a samu wannan yalwa din, wadatar dukiya. Za a yi wani mamakon ruwan sama a samu wadatar dukiya, duniya za ta zauna saboda babu zunubi. Dama shine dai ƙarshe, ƙarshen mujirimi, ƙarshen tantiri shine Dujal. Ya fi Fir'auna fa, a Dujal ya fi Fir'auna mana, saboda manzo Allah ce babu wani cikin annabi sai da ya tsoratar da al'ummarsa game da sharrin Dujal, saboda yana tunanin ko zai iya bayyana a zamaninsa. Yace ku yi hankali, akwai wani zai zo, ku yi hankali. Amma Fir'auna ma wa ya san shi? Tun daga zamanin Annabi Musa ne zuwa yau ya shahara. Amma shi Dujal tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa yau ana sane da shi. Kuma ɗan adam ne, karka ce a cikin aljanu yake, ɗan adam ne. An gane? Ɗan adam ne, daga cikin jinsin bani Adama yake. Da haka shine zai da'awar allantaka. Shi Fir'auna yayi da'awan allantaka kuma bai zo da wani abu na shubuha ba, bai zo da wani abu da zai nuna cewa shi Allah ne ba. Amma saboda fitunar Dujal, shi idan ya ce shi Allah ne to sai ya maka abin da zaka gamsu cewa shi ɗin Allah ne. Ya ce da me kake gane Allah? Ya ce da ruwan sama. Sai ya ce to ja gefe. Sai kalli sama ya ce saukar da ruwa, sai sama ta saukar da ruwa. Sai ce yaya ka yadda? Ya ce ana yadda. Ya ce to saura kuma me? Ya ce saura kuma ƙasa ta fitar da tsirrai, da shi nake gane ubangiji na. Kawai sai ya shaci waje ya ce tsirrai ku fito, sai tsirrai su fito. Ke saura me? Ce ubangiji na yana kashewa. Sai ya ce kai ka mutu, sai mutum ya mutu. Ce saura me? Ce ubangiji na yana rayawa. Sai ce tashi, mun fasa mutuwar. Shi ma ya zama wancan waliyin kenan. Ce tashi, an fasa mutuwar.
Sai ya tashi ce saura me? Wato idan aka ga aka baka wannan abubuwa guda huɗu, to me kuma kake jira? Halitta, kashewa, rayawa, saukar da ruwan sama, me kuma kake jira ka gani? Da haka mutane sai su ɗunguma su bi shi. A da wannan za a yi da shi. Ko Fir'auna bai wannan ta'addancin ba shi Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Shi ai Fir'auna dan gangan ne, domin a zuciyarsa ya yarda cewa shi ba Allah ba ne, ya yarda cewa shi ba Allah ba ne. Amma shi Dujal yana jin cewa shi Allah ne. Da haka wani mumini guda ɗaya zai ce zan je na fuskanci mutumin nan, sai a ce a wani karkaje, ya ce wallahi sai na je, ni da nake da aya da hadisi kuma. To idan ya je Dujal zai ce to aje ayar ka, aje hadisin ka, ni zan nuna maka da idanu ne ka gani ka tabbatar cewa ni ne Allah. Ai ba zai dawo daga wajen Dujal ba face ya canza imaninsa, ya yarda cewa Dujal shine Allahnsa. Sai haka duk irin waɗannan fituntunu na duniya, kun gane? Irin waɗannan fituntunu na duniya, ka ji mutum yana kan daidai, yau sai ka ji ya samu zamiya ya koma wanda tafarki. Kar wannan ya baka mamaki. Mu da muke karanta maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah duk ya ba mu labarin samfurin yadda al'umma za su canza yayin da wata shubuha ta zo ta ratsa cikin rayuwarsu, yadda al'umma za su canza. Dan adam yana son bakon abu, duk abin da ka kawo masa bako wanda ya saba wa wanda ya sani, to yana saurin karɓarsa. Ko gidanka ne kullum ana damun ka da tuwo, ran da aka yi maka abincin da baka saba ci ba sai ka je kana marmarin sa. Da kuma za a dosa yin wannan abincin akai akai, to sai ka ji kuma ya fita maka akai. Don haka akwai manyan alamomin tashin alkiyama. To sannan kuma sai a zo a yi girgizan ƙasa. Allah ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Wannan girgizan ƙasa ɗin za a yi ne domin dukkanin abin da yake tudu ko yake sama ya sauko, da duwatsu da gine-gine dukkaninsu a saukar da su. Wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. To sai a ƙyale ƙasa ɗin ta zamanto fili ne, babu tudu, babu kwana, babu gangare, fili ne flat paper, shikenan. To sai a zo kuma bayan ɗan adam ya mutu, dai ga ƙasa, wato sai ji ƙasa tana raurawa, wato kafin ya mutu kenan.